Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene abin da ke shirin faruwa ne a cikin wannan duniya tamu? A jiya ne aka samu wani bawan Allah ya ɓatanci ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin jihar Sokoto. Wai mutane, menene abin da suke buƙata ne? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabi na farko kuma shine annabi na ƙarshe, wanda annabin da kowane annabi zaman lafiya. Shine annabin da ya kawo mana zaman lafiya a cikin wannan duniya, kuma sa'an ya kawo mana addinin Musulunci a cikin wannan duniya. Amma duk da haka wasu mutanen jahilai marasa ilimi, sai ka samu mutum wai menene abin da yake ruɗarsa wai har ya zagi annabi? Menene abin da annabin na ya ma? Ba fa abin da annabin na ya ma, duk abin da zai ma ya gama ma. Ya kawo ma abubuwan da hanyar da aka shiga aljanna cikin sauƙi, ya kawo ma abubuwan da in kai laifi Allah zai yafe ma cikin sauƙi. Amma duk da haka wai sai ga wasu mutanen suna da dama ko wani iko ko wani abu wai su iya zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai ko mu kuma idan har ba ku fasa ba, duk wanda ya zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban mu kuma ka tabbatar, tabbas wannan mutumin kashin sa ya bushe. Zan sa muku bidiyon wannan bawan Allah ga yadda 'yan jihar Sokoto suka mai fata-fata. Kuma 'yan jihar Sokoto muna godiya, ina da kuka kun yi daidai, wannan jin kunne ne. Wannan ma fa shine na biyu a cikin jihar Sokoto a cikin shekara 1 zuwa 2. Akwai wanda aka yi a baya na Dubora, kun san abin da ya faru, kuma muna jin mu ga wani ɗan shege ya fito ya magana akan wannan abu. Zan sa muku wannan bidiyon mu kalla tare da ku ga yadda suka mai fata-fata suka ci ubansu da duwatsuna. Mu kalli wannan bidiyon tare da ku.
Ha? Kai, shi ma Allah gana na san shi wallahi.
Babu ruwan mu, kwabba ta annabi kashe shi muka yi.
Ko su sun ka to sun kai bauta ana kashe su wurin. Kwabba ta sai mun kashe.
Mun ga kwanya te ko.
Wannan bidiyon yadda wannan bawan Allah 'yan jihar Sokoto suka mai fata-fata, kuma sa'an nan sun ce ko yanzu wani zagi manzon Allah shi ma ka mai. Tabbas wannan ya cancanta an kai masa haka, saboda ko da a ce ma an ƙyale mutum an kai shi zuwa kotu, babu abin da za a yi mai. Turawa ne kuwa su cikin al'amuran kuma su ɗauke shi su mai shi Turai, kuma sa'an nan ba za a hukunta shi ba. Wannan fa shine hukuncin mutum. Wato ka zagi manzon Allah a duniya, mutuwa ga can lahira Allah ya san yadda ya yi da kai, domin ka san masaukin ka ma. Domin cewa aka yi duk wanda ya wa annabi ƙarya ma fa, ƙarya ba wai zagin sa ba, sai naman sa ya ɗanɗani zafin wutar jahannama. Balantana ce ka buɗe baki haka, iya buɗe baki ka zagi annabi. Wai me abin da mutum ya sha ne? Ko da mutum shaye-shaye, ai ba zai iya zagin mahaifinsa ba, kuma ce ba zai iya zagin mahaifiyarsa ko iyayensa ba. Don ko da ce wani ne buɗe baki zagi iyayensa, zai iya ƙarfi ya ga ya ƙwato musu 'yancin su, ko kuma wannan mutumin ya mai fata-fata. Balantana annabinmu wanda muke gani kaf shine rayuwar mu gaba ɗaya, shine wanda mutum zai iya buɗe baki kuma a gaban mu kuma ya zage shi ko mu ƙyale shi, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dole mu ɗau hukunci akan mutum kuma a daidai wajen, sai dai duk abin da zai faru kuma ya faru. Kuma duk wanda ya fito magana shi ma za mu iya ɗaukar hukunci a kansa, ba ƙyale shi za mu yi ba.